Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan barkamu da haka, barkamu sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu ta'ala yau za mu yi darasi na biyar a cikin littafin Aljadid fi Taqadib wa Ta'bir li Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya, kuma har yanzu muna cikin juz'i na biyu. Ba mu gama littafin ba, wanda ba su bibiye karatunmu ba sai su bibiye mu ta profile ɗinmu ko kuma ta wannan TikTok ɗin namu ko kuma ta cikin YouTube tashar mu na koyon Larabci da Hausa. Insha Allah subhanahu ta'ala, ‘yan uwa, yau za mu yi darasi na biyar a cikin wannan littafi mai albarka. Za ku ga yawanci malam yana magana yadda ake magana da jam'i ko kuma yadda ake magana da mutum biyu a cikin littafi na biyun nan. So ‘yan uwa, dan ganin kun koyi Larabci, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu ko kuma a cikin wannan YouTube ɗin namu, kuma a ci gaba da sharing ɗin karatukan da kuma yin comment, ‘yan uwa, domin ƙarfafa mana gwiwa tare da yin liking. Malam ya fara da cewa a darasul khamis, darasi na biyar, Nasir ya ce aina a'mamuka ya Mansur, ina baffannin gaskiya kai Mansur? A'mam baffanni su ne a'mam, amma ammun baffa guda ɗaya kenan. Sai Mansur ya ce zahabu ilal falati, sun tafi zuwa daji. Nasir ya ce ma za ya'maluna fil fala, me suke yi a daji? Mansur ya ce yasiduna duyuran, suna farauto tsuntsaye. Ɗairu tsuntsu guda ɗaya, ɗuyuru tsuntsaye. Nasir ya ce mata yarja'u, yaushe za su dawo? Mansur ya ce sayarja'u masa'an, za su dawo da yamma. Sai mata yarja'una, ya ce yaushe za su dawo? Sayarja'una masa'an, za su dawo da yamma. Nasir ya ce hal hum tagaddau, shin sun karya? Mansur ya ce na'am, tagaddau wa sharabu shaya, sun karya kuma sun sha shayi. Nasir ya ce aina ikhwanuka, ina ‘yan uwanka suke? Mansur ya ce ikhwani fil maidan, ‘yan uwana suna fili, shine maidan. Nasir ya ce ma za ya'maluna hunak, me suke ‘yan uwan naka a can? Sai Mansur ya ce yal'abuna, suna wasa, yal'abuna suna wasa. Nasir ya ce mata zahabu ilal maidan, yaushe suka tafi zuwa ga fili? Mansur ya ce zahabu sabahan, sun tafi da safe. To insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.